Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, sannan mu da kasancewa a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin ka dinga samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Yau za na yi ɗan takaitaccen bayani ne akan wasu hanyoyi da 'yan Yahoo Boys suke kiran mutane, suke yaudarar su domin su ƙwaci kuɗi ko kuma su ɗebe musu ko su sace musu kuɗin da yake cikin account ɗinsu na banki. Kamar dai yadda kuka sani, a baya na sha kawo muku hanyoyi daban-daban wanda suke bi su damfari mutane, su ƙwace musu kuɗi ko su ɗibi kuɗi ba tare da yardarsu ba ko kuma ba tare da hininsu ba. Hanyoyin suna da yawa, kuma kusan kullum suna sabunta hanyoyin yaudarar tasu ne. To ganin yadda abubuwan suka sake caccanjawa shine na ga ya dace na kawo wannan bayani domin a ji kuma a kiyaye. Allah kuma ya kiyaye mu kuma ya kare mu daga faɗawa sharrin waɗannan 'yan Yahoo masu yaudarar mutane, su ƙwaci kuɗi, su ƙwace musu account, su yaudare su. To kamar dai yadda kuka sani, Yahoo Boys su ne wanda za su kira ka a waya, su ma wasu tambayoyi game da bankin ka, su ce maka daga banki suke ko kuma wasu hanyoyin, sai su nemi wani abu da ya danganci bankin ka kamar lambobin ATM ɗinka ko kuma PIN ɗinka da sauransu. Bayan ka faɗa musu kuma, duk kuɗin da yake cikin account ɗin naka za ka ga sun ebe shi. Wanda daga bisani ko da ka je bankin, wannan kuɗin da ya riga ya tafi, ba zai dawo ba, sai dai kuma Allah ya kiyaye. To a jiya na samu wani kira daga wani account ina na Union Bank, na banki kenan. Aka kafin nan sun turo min da saƙo na message. Da suka turo min saƙon, sai irin misali kamar an hau account ɗin na an yi login, kuma sai aka turo da shaidar yadda, wato security na OTP, wanda dole ka ba da wannan password ɗin sannan za a samu damar shiga. Ana neman izinin ka kenan. Sai aka turo min. Bayan kamar da minti 15 da turowa saƙon, kawai sai daga baya kuma sai aka kira ni, aka ce min daga banki ne, account ina an yi upgrade, za a yi upgrading ɗinsa saboda wasu matsaloli da suke faruwa. Saboda haka in duba message, akwai wani saƙo da aka tura, sai in faɗa musu lambobin. To Allah da ya taimaka, ni na riga da na san abin. Ta kowace fuska suka zo ma, cikin ikon Allah da suka zo min, zan yi ƙoƙari in gane insha Allah, saboda na riga da na san duk wasu hanyoyin nasu. Duk da dai dan adam ba wuce kaddararsa, kuma babu yanda za ka tsere cewa abin da yake kaddarar ka, amma cikin ikon Allah dai kuma idan har ka gane su ta kowace fuska, dan Allah sa ba su cuce ka ba, za ka ga Allah ya kawo ma hanyar da za ka kauce musu. To sakamakon ni na riga da na san wannan, da suka kira ni musu bayanin kan cewa to wani irin upgrading za a yi, sai suka ce upgrading na 2020. Yawanci za ka ji da Turanci ma suke magana, wai upgrading na wannan shekara 2020. In ce to kuma tun lokacin da ba a yi ba, tun can ana farkon 2020 ba a yi ba, sai yanzu da aka zo ƙarshen ta? Wai eh, abin da ya sa wai saboda lokacin corona. In ce to kuma ku da kuke manajan, kai da kake manajan banki na, baka san wani komai da ya danganci banki na ba, ni da na je na buɗe a ƙarƙashin ku, ai sai kun bi ni sanin abin da ni ban sani ba. Na me dole an nemi izini na? Ai ba tare da izini na ba, tunda komai yana ƙarƙashin ku, hatta kuɗin da nake sakawa yana ƙarƙashin ikon ku ne da ƙarƙashin kulawar ku. Za ku iya ɗaukan sa ba tare da ni na sani ba a matsayin ku na wanda kuke kula da bankin. To kuma ta yaya za a zo a ce za a min gyara sai na turo wani pin? Waya kawai ka turo, saboda shi wannan tsari ne da suka fidda shi wani sabo. Daga nan dai kawai muka yi kace-kace da shi, ya zazzage ni, ni ma na zazzage shi. Ya ce min wai shikenan, to za su kulle account ɗin tunda ba haka ba ne. In ce ku je ku kulle, ku yi ta kullewa. To sai kuma bayan na gama abin, sai in yi tunanin dama na sani, ban shafa na yi recording wayar da muka yi ba, shi ya ma ban saka muku recording ɗin ba. Sai daga baya kuma in yi tunanin dama na yi recording, sai in sake kiransa don kirahi, in ce mar yanzu ina so zan turo mar kaza da kaza, ya ce ya riga ya kulle profile ɗin me da me ɗinsa. Kawai sai ban samu dama dai na recording ba. Shine in ce to tunda haka ta faru da ni, dole in Allah da zan yi bidiyo na sanar da 'yan uwa kan cewa wannan hanyar da suke bi, hanyoyi kala-kala suke bi, duk wata hanyar da suka fito da ita, in Allah ya sa muka samu, za mu yi ƙoƙari mu sanar saboda a kiyaye, kuma Allah ya kiyaye mu. To haka dai muka ƙare da wannan bawan Allah. Da ƙarshe dai muka yi kace-kace da shi, shikenan ya ce zai kulle account. To kuma dama kawai don su tsoratar ka ne. To abin da suke yi a za ku gane a nan shine hanyoyin da suke bi suke ganowa BVN na mutum. Hanyoyin da suke bi suke gano BVN na mutum wanda na sani, hanyoyin suna da yawa dai, amma ni ɗaya daga cikin wanda na sani, akwai wasu application wanda ake samar da su, wasu softwares kenan da ake samar da su domin yin wannan aikin. Wato ita software, kamar yadda kuka sani, BVN number Nambobi guda 11 ne. To za su je su yi kamar tracing na nambobin ne. Za su je su sa su dinga try na nambobi guda 11, kuma yawanci tana fara daga 22 ne. To za su sa ne, misali sun sa 22, sai sa 40 kaza zuwa kaza. Za ka haɗa lambobi guda 11 dai su fara da 21, 22. Ka haɗa guda 11, da ka haɗa in dai ta cika 11n, to in dai ta yi matching da BVN, kawai kana danna a cikin irin application ɗin, kana dannawa za ka ga BVN ta fito. Ta ba da sunan mutum, ta ba da number sa, ta ba da date of birth ɗinsa, ta ba da garinsu da komai da komai nasa. BVN kuma ta fito. To ta wannan hanyoyin suke bi. Idan suka bi wannan hanyoyin, sai su gano wani information da ya danganci. Idan suka haɗa nambobi a lucky, suka haɗa nambobi ta ba da BVN ɗinka guda 11, kuma sunanka ya fito da sunan garinku da date of birth ɗinka da number wayar ka, to sai su kira ka ta number wayar taka, sai su ma bayanin kan cewa daga banki ne, bankin ka ya samu matsala, suna so za su gyara maka shi. Saboda haka yanzu yanda za a yi, za ka turo da wasu lambobi ko kuma a turo ma da wani code, a ce za a turo da code, ka turo wannan code ɗin. To haka suke bi suke yi, ta nan suke ganowa BVN na mutum kenan. Application ɗin ba zan faɗa muku sunansa ba, kawai dai da ke abu ne na harkar bai dai dace ba a ce ya dace, to kai bai dace ba a ce an san shi, saboda wani idan ya san shi zai iya zuwa hima ko ya muguntar ko wani abin da ba abin da ake ba. Kawai dai ku gane yanayin yanda suke bi suke wato suke samun wani information naka ta haka ne. Wasu kuma ta hanyoyin da suke bi, ta hanyoyin da irin website na samun kuɗi da sauran abubuwa, a ce ka sa BVN ɗinka. Daga BVN kuma sai su bi su gano information ɗinka, daga nan sai su kira ka su yaudare ka, ce za a turo maka da lambobi ko kuma ka turo lambobin jikin katinka na ATM da kuma PIN ɗinka. Wanda su ko banki ba da yadda su ake wannan ba. Kowane banki yayin da ka je yin cike shi ko ATM ko wani abin, za ka ga an sanar da kai kan cewa ba a tura ba, banki ba sa taɓa tambayar ka, ba sa taɓa kiran ka a waya su tambaye ka su ce maka ka zo ka ba da lambobinka na kati ko kuma ka turo wasu lambobi da yake jikin katin ko ka turo PIN ɗinka. Banki ba sa taɓa tambayar haka. Abin da an sani wanda banki suke shi ne, idan har wata matsala ce da kai ta faru, to sai dai su kira ka a waya ce ka zo banki, akwai abin da za a ma, sai dai ce ka zo banki, ba za su ce ma ka faɗo musu abu daga nan ba. Saboda me? Saboda idan za ka faɗo musu daga nan, to me amfanin hakan? Dole sai dai ka zo banki sai a yi ma tambayoyin duka da za a ma. Amma su banki ba sa taɓa kiran ka a waya su ce ma wai akwai matsala kaza, ka turo PIN ɗinka. Ba sa ma tambayar PIN ɗinka saboda sun riga da sun sani komai fa nasu, komai naka na cikin banki, hatta kuɗin da ka ajiye duka yana ƙarƙashin kulawarsu. To don me za su zo su tambaya bayan kuma su iya ma ɗauka ko kuma za su iya duba su ga ba tare da kai ma ka sani ba? To wannan dai su ne ɗan taƙaitaccen hanyoyi. Saboda haka suna kiran mutum, za su da fara za su je su yi abin da za su yi, aka ga an turo ma saƙo na wasu lambobi a wayar taka, bayan a layin naka kenan. Bayan an turo maka, zuwa ɗan wani lokaci kamar minti 15 haka, alamun kamar ka ɗan manta ma da ganin saƙon, sai kuma daga baya su kira ka cewa ka turo wannan code ɗin. To duk wanda ya ji sun mara haka, sun turo mar message, kuma sai suka kira suka ce za su gyara masa account ɗinsa saboda account nasa ya samu matsala, za a yi upgrade ɗinsa, to kada ya kuskura ma ya tura musu. Domin idan ka tura musu, ko miliyan nawa ce a ciki, sai sun ebe ma ita tas, ba su bar maka komai ba. Da haka babu yanda za a yi su kira ka banki su ce wai ka turo. Su ne kawai suke yaudara, za su tsorata ka da cewa za su rufe ma account, za a ma upgrading. Banki bai sai rufe ma account ba tare da yardar ka ba. In za a rufe account ɗinka, dole sai da sa hannunka, sai ka yadda, sai ka je banki sun baka takarda. Misali kana so ka rufe account, sai ka je banki sun baka takarda, ka cike, ka amince akan cewa kana so a rufe account ɗin naka, to sannan shine za a rufe ma. Amma da an kira ka waya ce za a rufe ma account, no, ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka duk wanda ya kira ku ya turo muku wani saƙo ya ce ku tura masa wannan lambobin da ya turo, bayan nan kuma sai daga baya kira ku ya ce za a rufe ma account ɗinka, za mu upgrade ɗinsa, kai turo wannan lambobin da ka tura. To wannan lambobin sirri ne. Idan kun lura ma a jikin lambobin, a jikin message da suka yi ma na shi lambobin da aka turo ma ɗin, akwai wannan da suke yi a jiki. Za ka ga sun ce ma irin su ce ma "Do not share this code", suna faɗa haka, "Do not share this OTP" ko "this PIN", suna faɗar haka. Kada ka tura wani, kada ka sake kai share ɗinsa. Wannan abin sirrin ka ne kai kaɗai, ko su bankin ka ba su san wannan lambobin ba in ba tare da ka sanar da su ba. Sun san dai an turo, har sai sun karɓi layin naka sun gani, sannan za su san ga irin lambobin da aka turo. Da haka ina mai ƙara jan kunnen mu akan mu kiyaye irin waɗannan. Wannan shine ɗan takaitaccen bayanin da zan yi. Da fatan za a daure a ji wannan abu har ƙarshe kuma a yi sharing ɗinsa domin wasu su amfana. Na gode.